Ana ta murza gashin baki da cece-kuce musamman a kafafen sada zumunta kan kisan da wasu fusatattun matasa ake zargin sun yi wa wani DPO a Rano a jihar Kano. Tabbas wannan kisa da matasa suka yi, ga duk wanda ya kalli wannan bidiyo, akwai tashin hankali matuƙa da abin tausayi da kuma nuna rashin imani daga ɓangaren su. Ta yadda kana kallon mutum na motsi amma kana shirga masa itace da duwatsu har sai da ya daina motsi. Wannan abu akwai tashin hankali matuƙa da kuma nuna tsantsar rashin imani da rashin tausayi a ɓangaren matasa. Duk da waɗannan fusatattun matasa sun kafa hujja ne da cewa shi ma DPO ya hallaka wani ne daga cikinsu wanda ake zargin ya yi masa uƙuba, ya azabtar da shi fiye da kima har ya ce gagarinku. To amma ganin irin wannan kisan gilla da waɗannan fusatattun matasa suka yi wa wannan DPO ya sa mutane da yawa cikin zulumi da kuma tausayawa rai, ta yadda ake ta mamaki da kuma tambayar wai ta yaya ma irin waɗannan matasa har suka samu wannan zarafi bayan sun ƙone wurare da dama a police station, sannan suka ƙone motocin aikinsu, sannan har suka samu daman cimma shi DPO ɗin suka yi masa wannan illa. To amma fa idan ana ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu, kuma idan ɓera da sata to ita ma daddawa da wari. An jima ana zargin jami'an tsaro musamman 'yan sanda da wuce gona da iri kan yadda suke tuhumar masu laifi da kuma gano gaskiyar masu laifi. Sau da yawa idan jami'in hukumar hulɗa da jama'a ta 'yan sanda ta jihar Kano Abba Kiyawa yana magana, za ka ji yana cewa a yanzu 'yan sanda sun daina azabtar da mutane wajen ya amsa laifinsa ko kuma gano gaskiyar mai laifi. Amma kuma sau da yawa a charge office na 'yan sanda har yanzu mutane suna ba da rahoton cewa 'yan sanda suna azabtar da waɗanda ake zargin su da aikata wani laifi, ta yadda a lokuta da dama akan raunata waɗanda ake zargi, wani lokaci ma har su rasa ransu, kamar yadda dai ya faru a ranar ɗin. Shi kan kansa DPO da matasan suka hallaka shi ya riga ya ƙaurin suna a wajen azabtar da waɗanda ake zargi. Hasali ma wannan ba shi ne karo na farko da ya fara azabtar da waɗanda ake zargi har kuma suka rasu ba. A shekaru 5 da suka wuce, a shekara ta 2020, shi wannan dai DPO da matasa suka hallaka shi ya yi irin wannan azabtarwa a garin Bauchi, ta yadda sai da mutane biyu suka rasa ransu, ɗaya kuma aka jikkata shi. Ga hiran da aka yi da ɗayan da ya sha da ƙyar ma a cikin mutane biyun da suka kusa hallaka a hannun shi wannan DPO a wancan lokaci a sashen Hausa na BBC.
Sai ya ce to ni a ɗauko ni a ɗaure ni. Aka ɗauko ni aka ɗaure ni, sai ya ɗauko taɓaryan ya kwaɗa mun a ƙafa na, ya karya mun ƙafa ɗaya, ya mun karaya biyu, ya fasa mun ƙoƙon gwiwa. Ɗayan ƙafan ma ya sake karyawa, ya fasa ƙoƙon gwiwa. Ya fara kwakkwaɗa mun a bayana, ni ma sai ya ce a ja ni gefe. Ni na fara suka ranci kuɗin mashin a wurina, suka ce in biya musu idan mun je can za su biya mu, za su biya ni. Da muka je suka je suka siyar suka biya ni kuɗi na, suka ce to bari su biya kuɗin mashin ɗin da muka je muka dawo, in ya so ni kuɗi na ya huta. Sai na ce to babu damuwa. DPO ya fito ya ce kowa ya rubda ciki. Shikenan muka yi rubda ciki. Sai ɗayan Ibrahim ɗin sai aka ya ce a ɗauki wannan, sai aka ɗauke, ya ce a ɗaure shi, sai aka ɗaure shi da igiya. Sai ya fito da wani taɓarya a hannunsa, sai ya fara kwaɗa masa a ƙafansa, sai ya kakkarya shi a ƙafansa. Da ya karya shi a ƙafansa, ya sake cewa ya rabu da shi, da sake ɗauko wani a cikin, sai ya sake cewa kai wannan ba zai rabu da shi haka ba, gara kawai ya ƙara masa duka. Sai ya sake ɗauko shi, ya sake ɗaukan taɓaryan, ya sake kwakkwaɗa masa taɓaryan, ya karya, ya sake cinya, ya buga masa ƙirjinsa da bayansa. To ni tashi na, ni yanda nake gani tashi na da yake a gefe na ne, tashi na yana nan shame-shame, ya suma a lokacin, ko motsi baya yi. To ashe daga lokacin shi Allah ya karɓi rayuwansa, ya mutu. DPO da bakinsa yake ce masa to ai gara ma ka mutu. Shi ma ya fara dukansa, ya karya shi, shi sai ya karya shi a ƙafa ɗaya, sai ya kwaɗa masa taɓaryan a ƙirjinsa da nan sa da wurin cikinsa.
Shi sai su ma he su ma a wurin. To ni tun da muka tashi, tun da na tashi ina jingine a jikin bishiya. Sai yanda wannan yake da yanda yake na gefe na na farko nan, shi a cikin police station ɗin ya mutu. Sai da ya ce a ɗauko mota, sai aka ɗauko mota. Ana ɗauko mota da ni da he aka zo aka samu a cikin mota, sai ya ce mu je. Sai muka fara kai shi wanda ya fara mutuwan gidansu, ya je ya ajiye shi a gidansu. Sai yake cewa ɗan fashi.
Ana suspecting akan cewa 'yan sanda sun azabtar da su. Akwai wasiƙa da wani human rights group suka turo wa kwamishinan 'yan sanda da Bauchi, CP Lawan Tanko Jimeta, akan wannan batu. Shi kuma a matsayin shi na kwamishinan 'yan sanda na Bauchi ya yi ƙoƙarin ya yi endorsing wannan wasiƙa, ya yi setting ɗin kwamiti su bincika su ga abin da ake zargin shi ɗan sandan nan ya yi hakan ne, za mu hukunta shi, tunda ai a matsayin mu na 'yan sanda mu muna da hukuncin da muke wa 'yan sandan mu wanda suka sauka akan hanya.
Wannan abu ya faru ne a watan Yunin shekara ta 2020. Hakan ya sa iyalan mamatan da kuma wanda aka jikkata, wato iyayensu kenan, suka shigar da ƙara har ma suka yi nasara a kotu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Aka ci taron hukumar 'yan sanda naira miliyan 210. A watan Maris ɗin shekara ta 2021, alƙalin babban kotun tarayya da ke Bauchi ya yanke hukunci akan wannan shari'a kamar haka. A hukuncin alƙalin ya ce hukumar 'yan sanda ta aikata laifi bisa take hakkin waɗannan bayin Allah da suka mutu da wanda aka jikkata, ya saɓa da dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya kamar yadda aka gyara na 1999. Sannan kuma alƙalin ya ci taron hukumar 'yan sanda naira miliyan 210. A cikin miliyan 210 nan, miliyan 100 za a ba wa Hafsatu Babangida da kuma miliyan 100 za a ba wa Hajara Sama'ila, waɗanda su ne mahaifan waɗanda suka mutu. Sannan miliyan 10 za a bayar wa majinyaci. Daga lokacin da aka sauya wa wannan DPO wajen aiki, to shi har an kai shi Rano, yanda ya je sake maimaita abin da ake zargin ya aikata a jihar Bauchi, wanda kuma a wannan karan shi ne ya yi ajalinsa. To Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji kuma ya sa sauran jami'an tsaro su ɗauki darasi kan yadda suke tafiyar da ayyukansu da kuma mu'amalantan waɗanda suke karewa, domin babu wani sashi na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba wa ɗan sanda ko kuma kowane irin jami'in tsaro azabtar da duk wani wanda ake zargi. Sannan a ɗaya ɓangaren dole al'umma ta kauce wa ɗaukar doka a hannunta. Kenan kowane ɓangare daga ɓangaren jami'an tsaro da su al'umman gari, kowa ya bi dokar da aka tanadar. Hakan shi zai sa a samu ci gaba da wanzuwar zaman lafiya da kuma kyakkyawar mu'amala. Allah Ubangiji ya gafarta musu gaba ɗayansu.